Akwai mutane da yawan da ba su gane kuskurensu sai lokacin da za su bar duniya. Nauyin laifin mutane sai musu nauyi a kan kurwarsu. Ya fi wani lokacin mutuwan da za su ji ma zafi. Suna kuka, kai ka ji wai kamar daukar ran kenan yake musu zafi. Amma daukar ran ya kara wa irin nauyin laifin mutane ne zafi wanda suka yi shi a baya. Guilty conscience. Zan yi zance kankani akan balance, abu ya daidaita. Ka duba Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ko ya yi magana ya ce summa stawa alal arsh. Ubangiji ya daidaita, Ubangiji ya yi balance. Wannan shi ya kuma bari ya sannanta ci gaban rayuwar duniya ya zamto yana dogaro kan balance, kan daidaita. Abu ya yi balance. Duk mutumin da ya karanta wani abu kankani dangane da mathematics, musamman ya zo wurin algebraic expression, sai a kawo mai equation wannan da wannan, sai ka nemi ya za ka yi ka yi equating ɗinsu. Duk mutumin da yake ciniki, yake sai da sayarwa, akwai wani abin da suke kira balance sheet a fannin accountancy. Balance sheet shine mai ya za ka yi ka daidaita abubuwan da kake kashe kuɗi kai, sa'an nan da kuɗinka da kake shigowa da shi a cikin yanayinka. Abubuwan da ka siya wanda za su kawo maka kuɗi, wato assets, sannan abubuwan da suke ci maka kuɗi, wato liability. A ƙarshen shekara ya za ka yi ka bar su daidaita, balance. Okay? Balance, abu ya daidaita, wannan shine adalcin rayuwa. Idan abu bai daidaita ba, mutum ba zai taɓa samun akalarsa a rayuwa ba. Mun gane mutumin da baya da natsuwa, lamarinsa bai daidaita ba, bai yi balance a cikin yanayinsa, a cikin tunaninsa, a cikin gudun rayuwarsa ba. Wannan mutumin ya yi dangerous. Wannan mutumin ba ka iya ka yarda da shi a rayuwa, sabida shi da kanshi bai san abin da yake ciki ba. Yana takawa ne a kan gurbin da yana rawa, kamar mutum ne yana takawa inda bai yi ƙarfi ba. Rayuwarsa babu balance. Akwai wani yanayin da Turawa masu kula da lamarin ƙwaƙwalwa suke magana a kai, suna kiran shi wai cognitive dissonance. Cognitive dissonance, ka gan akwai abin da mutum ya yarda da shi, wannan shine abin da na yi imani da shi, abin da nake gudanar da rayuwata a kai. Na yi imani da gaskiya, na yi imani da riƙe amana, na yi imani da irin waɗannan halaye kyawawa. Sa'an nan akwai wani abin da ke iya zo ya faru da rayuwar mutum, sai ya aikata abin da ya ci karo da abin da ka yarda da shi. Ni mutumin kirki ne amma sai na yi mugunta. Mutane malumma masu kula da kwakwalwan hankali, psychologists, suka ce wannan abin idan mutum ya yi abin da ya ci karo da abin da ya yarda da shi, mutuniyan kirki sai ta je ta sayar da mutuncinta, okay? Mutumin kirki sai ya je ya zub da mutuncinsa. Daga mutum ya yi wannan abin na abin da suke kira guilty conscience, irin abin da ke bibiyan mutum ya bar mutum ya kasa samun sakat, wannan yana creating imbalance, yana creating wani yanayin da kamar mutum ya rasa samun sukuni da sanaki da balance a cikin yanayinsa. Wannan shi Turawan suke kira cognitive dissonance. Ga yanda lamarin yake, ya zamto kaman aikaceceniyanka ya yi daidai da abin da ka yarda da shi da yanayinka na mutum. Amma ga shi ka yi abin da bai dace da shi ba, sai a samu wannan imbalance. Wannan imbalance ɗin idan ya faru, mutum na shiga cikin yanayi na rashin samun sukuni, mutum na shiga cikin damuwa, cognitive dissonance, guilty conscience kenan. Idan wannan yayi yawa a cikin rayuwar mutum, yana iya barin mutum ya girma ya tsufa zai mutu babu abin da ke damun shi a rayuwa kamar irin nauyin laifin mutanen da ya yi da su. Akwai mutane da yawan da ba su gane kuskurensu sai lokacin da za su bar duniya. Nauyin laifin mutane sai musu nauyi a kan kurwarsu. Ya fi wani lokacin mutuwan da za su ji ma zafi. Suna kuka, kai ka ji wai kamar daukar ran kenan yake musu zafi. Amma daukar ran ya kara wa irin nauyin laifin mutane ne zafi wanda suka yi shi a baya. Guilty conscience. Yaya mutum zai dawo da wannan ya zo ya zamto ya daidaita? Ina son mu fahimci balancing rayuwa. Wannan psychology kenan fa ya kamata mu fahimci. Idan wannan abin ya faru ka samu imbalance, masana suka ce kana bukatan ka komo ka yi balance gabanin ka zamto ka yi rayuwa a cikin nishaɗi. Ba ka buƙatar rayuwan da guilty conscience ya yi maka yawa a rayuwarka, zai karya ka. Ga zancen da kullum nake faɗi. Idan abubuwan da ke kanka ya yi maka yawa, babu matsala idan ka yi tunanin Allah yadda za ka samu mafita. Amma idan abubuwan da ke kan zuciyanka da kurwanka da guiltinka ya yi yawa, malam, zai iya karya ka a rayuwa. Wannan If you have a lot on your mind, then you are going to make progress. But if you have a lot on your conscience, you are going to break yourself. So ya kamata ka yi careful kada ka bari laifi da guilty conscience ya yi yawa akan kurwarka. Ya za ka dawo da shi kan balance in ya so ka samu rayuwa cikin nishadi? Kada ka yi mamaki irin yadda kake ganin ga sunan talakawa ne amma sun fi mai kuɗi arziki jin daɗin rayuwa. Sabida babu laifin mutane, babu hakkin mutane da yawa akan conscience ɗinsu. Ba su wahala da guilty conscience. Suna da daidaito, ba su da cognitive dissonance, suna da balance a cikin yanayin rayuwarsu sa'an nan da jin daɗinsu. Wannan shi yasa kake ganin mutane ba su da shi amma sun fi masu shi jin daɗin rayuwa. Bari in nuna mana yadda za mu dawo akan balance. Ga irin yadda malumma suka yi proposing, suka ba mu shawara, suka ce a yi. Ka gan na farko, me ya kawo imbalance, me ya kawo rashin daidaito a cikin yanayinka? Shi ne ka aikata laifin da ba ka yarda da shi ba. Ga irin yanayin da kake amma sai ka aikata abin da bai yi daidai da kai ba. Sai suka ce mutane sun kasu kashi biyu wurin yadda za su dawo in ya so su ci gaba da rayuwarsu. Mutane na farko su ne mutanen da za su nemi su yi tuba, in ya so sai su dawo da hankalinsu su daidaita kan abin da suka dace da shi. Wannan shi ya sa tuba ke da muhimmanci a cikin rayuwar musulmi. Wannan shi ya sa Ubangiji ya ce idan mutum na son ya ci gaba da rayuwarsa cikin lumana, yana buƙatar ya yi tuba. Menene tuba? Tuba shi ne wannan abin nan da ya zo ya yi disturbing din conscience ɗinka da jin daɗin rayuwarka da kwanciyar hankalinka nan. Idan ka yi tuba daga gare shi, zai dawo da kai ka zo ka yi daidaita akan abin da ka yarda da shi. Wannan shi ya sa manzon Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya yi wani zance mai ban sha'awa, ko ka yi tunani ciki. Ya ce al'ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas, ko ya ce shi ne laifi ko shi ne abin da ya kawo maka wani shakka cikin zuciyarka, ya yi disturbing zuciyarka, kuma ba ka son mutane ma su sani. Akwai mutane da in sun yi wannan sai ka gan suna jin kunya. Ba sa iya shiga cikin mutane sakamakon wani abu hakan ga malam kana wahal da kanka, kana takura wa kanka. Manzo Allah ya ce idan kai tuba za ka yi ka kawo maka dawo kai balance. Sabida shi haka ya zamto tuba yana da muhimmanci a cikin rayuwar mutum. Kana yin wannan sai ka gan gaba ɗaya ka samu wani inshirahi, ka samu wani wata walwala a cikin yanayinka. Annabi Adam ya yi wa Allah laifi, ya ci iccen da Allah ya hana shi ya ci, ya yi laifi. Farko ga yanda yake, shi da Nana Hauwa suna cikin aljanna, suna cikin lumana da kwanciyar hankali. Da ya yi laifi kurum sai ya samu guilty conscience, sai yanayin shi ya canza. Sai Ubangiji ya kiraye shi, yana cikin tsoro. Sabida suna wannan laifin nan Allah ya ce badat lahuma sau'atuhuma, sai laifuffukansu da al'auransu da abubuwan da ba sa so sai ya bayyana gare su, suka soma jin kunya, suka soma samun wani rashin kwanciyar hankali a cikin yanayinsu. Da Allah ya kiraye su kurum sai Annabi Adam, fatalakka Adamu kalimatin min rabbihi fataba alaihi, ko sai ya nemi tuba daga Ubangijinsa. A take yana tuba sai ya dawo ya daidaita da conscience ɗinsa, shi da conscience ɗinsa suka yi ɗaya, ya yi balance, ya zamto ba annabi. Wannan ɓangaren mutane da yake nan idan kana son ka yi daidai da conscience ɗinka. Amma akwai ɓangaren mutane biyu ba su tuba. Sun yi laifi sun kai haka, suna son su yi balance su ci gaba da rayuwarsu. Sai su doki salon shaiɗan. Ya salon shaiɗan yake? Shine, ya kai Iblis, me yasa ka yi min laifi, ka yi abin da na hana ka yi? Lokacin sai Iblis ya yi bayani, ya yi bayani domin ya daidaita da laifinsa. Ya kamata ka fahimci cewa akwai mutanen da suke iya su yi laifi, amma girman kai ba sa neman su yi tuba domin su dawo su zamto mutane. No, sun bukaci su yi bayani abin da ya sa su yi laifin. Wannan ko yana ɗaukaka su ne martaban zamtowa shaiɗanun karan kansu. Duk mutumin da ke neman ya yi maka bayani abin da ya sa ya kamata ya cutar da kai, malam, shaiɗani ne. Abin da shaiɗani ya yi wa Ubangiji kenan. Da Ubangiji ya tambayi shaiɗan, me yasa ka yi laifi? Sai ya ce ai sabida na fi shi ne. Ya yi bayanin laifinsa. Akwai mutanen da ke iya su yi maka bayani abin da ya sa suka cutar da kai. Suna rationalize, suna justify laifinsu. Wannan su suna neman su daidaita kansu da laifinsu ne, sai su yi identifying kansu da laifinsu. Shin baka ganin mutanen da sun yi laifi, sun yi laifi, sun fisare, Ok, sun fisare ne ko sun fisarance ne, ban san Hausan ba, ku yi min haƙuri. Amma yanda lamarin yake shine, me shi ta yi abu, ta yi abu, yanzu ta zamto mara kunya. Kurum sai ta fito ta ce, ai to abin na yi dama kowa mara kunya ne, sai sa idan na zamto mara kunya ma, sai tana noman ta yi maka bayani ta ce kama ai duniyan kowa munafiki ne. Ok, ke kurum ce like wanda ke ba munafiki ba, an ganki mara kunya ko? Ita ce za ta ce kowa ma munafiki ne, ai kowa na yi, kowa na ɓoyewa ne. Exactly. Idan kowa bai ɓoye al'aurarsa ba, mutane za su dinga yawo a duniyan nan babu feto, babu wando, babu riga. Me yasa kika sanya riga to? Ai munafuncin kenan. Kowa na da riga, kowa da abin da yake karkasan rigarsa, kowa ya sani. Duk mutanen da ke cewa kowa mai laifi ne, ta haka a bar mana munafunci, mu za mu fito da laifin mu fili. Babban tambayan da za ka yi musu shine, me yasa kike sa riga bayan kowa ya san cewa kowa na da al'aura kasan rigarsa? Kunyan nan da ɓoye wasu abubuwan da bai kamata a fito da su ba, su ke bari tafiyan duniya ya je daidai. Wannan kurum shi ne. Amma mutumin da zai fito yana yi maka bayani har yana so ya nuna cewa sauran duniyan ba su amshi wannan ba ne, wannan shi ne mafi dangerous mutum a rayuwa. Ta haka komi na tafiya ne akan balansi. Idan kai laifi ka yi tuba ka dawo balansi, wallahi malam za ka yi rayuwanka kamar cikin wani nishadi. Ba ka taɓa ganin lokacin da kaman kana ɓoyewa wani abu, ranan da ka yi ƙwarjini ka samu kwarin gwiwa ka yi vim ka fito ka yi wa mai shi magana, kurum sai ka ji wani sanyi a zuciyanka ba, bai taɓa faruwa da kai ba. Abu ne da kana ɓoyewa, rana guda kurum da abin ya bayyana, kurum sai ka ji kamar an sauke maka wani babban nauyi. Wannan abin na faruwa. Ta haka cognitive dissonance, mutum na bukatan balansi a rayuwarsa.